Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Auta MG Boy da kuma Ado Gwanja, shin wane ne gwaninka, wane ne kuma ya fi iya waƙa a cikinsu? Wane ne fi iya waƙar soyayya kuma wane ne fi iya tsara waƙar soyayya a jita a ji daɗi sosai? To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na jaruman masana'antar Kani wanda yake zuwa muku daga wannan tashar tamu mai albarka mai suna YMY TV, wacce kuma take ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. To a tsakanin Auta MG Boy da kuma Ado Gwanja, wane ne fiye tsara waƙar soyayya? Duk da dai na san cewa kun san Ado Gwanja shahararren mawaƙi ne wanda ya daɗe yana fafatawa a masana'antar Kannywood. Haka zalika Ado Gwanja ba iya nan ya tsaya ba, Ado Gwanja yana tsara fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma yana yin bidiyo iri daban-daban a cikin wannan masana'antar. Ya fito a cikin bidiyon barkwanci da dama a shekarun baya. Daga nan ne kuma ya fara waƙoƙi kuma ya zama shahararren mawaƙi wanda duniya take ji da shi, kuma musamman ma a wannan ƙasa ta Najeriya, saboda mawaƙin ya kasance mai hazaƙa kuma mai basira a ɓangaren waƙoƙi, kuma musamman ma waɗanda mata suke so a ɓangaren waƙoƙinsu. Wannan mawaƙi da ya kasance yana da masoya da yawa a cikin faɗin Najeriya, kuma mawaƙin ya iya waƙa sosai, musamman ma waƙoƙin barkwanci da kuma waƙoƙi irin na soyayya. Haka zalika shi ma Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne, ya iya waƙar soyayya wadda za a ji ta a ji daɗinta. Auta MG Boy ya kasance shahararren mawaƙi wanda yake tashi a cikin faɗin Najeriya. A wannan lokaci shi ma tauraruwarsa tana haskawa domin kuwa ana yin shi sosai da sosai, musamman ma ganin yadda ake sa waƙoƙinsa fitattu masu daɗi a cikin wannan shirin na Farin Wata Shakallo na Adam A. Zango. To muna jin ra'ayoyinku akan waɗannan mawaƙa guda biyu, shin wane ne fi iya tsara waƙa, wane ne gwaninka a cikin su? To idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Kuma kar ka manta ka danna alamar like a wannan bidiyon namu.